Yusuf Gawuna. Kana a gefe guda kuma, masu mu, idan kuna biye da mu, za mu kawo muku rahoton yadda lauyoyi suka yi kaca-kaca da dukkanin wasu alƙalai wanda suka ƙaddamar da cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya ci zaɓe, tare da kuma yin kaca-kaca da hujjoji wanda aka bada. Masu sauran mu, kafin saka muku cikakken rahotannin, dan Allah muna neman alfarmako da idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko, da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a koda yaushe da zarar mun ɗaura su. Ila kuma ku danna mana like mu ma, domin ma hakan ne zai ci gaba da bamu ƙwarin gwiwa wajen shiga lunguna da saƙuna ta da kuma nemo muku rahotanni da ɗumi su. A sauran mu ga cikakken rahoton. Daga babban birnin tarayya Abuja, kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta tanadi hukunci kan ƙarar da gwamnan jihar Kano cikin Abba Kabir Yusuf ya shigar, yana ƙalubalantar tsige shi da kotun sauran ƙararrakin zaɓen gwamnan ta yi a jihar Kano, kamar yadda gidan jaridar na Punch ya kawo wannan rahoto. Masu sauran mu, inda ya ba za ku manta ba, a ranar 20 ga watan Satumba ne kotun zaɓen ta soke zaɓen gwamnan Kano kan Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani shi da Abba Gida Gida, inda ta bayyana cewa ƙuri'unsa guda ɗaya har 165,663 ba su inganta ba. Kotun ta ce hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa watakan INEC ba ta sanya hannu ko tambari akan ƙuri'un ba. Sakamakon haka, ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC watakan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan. Rashin gamsuwa da hukuncin gwamna Abba ya ɗauka ƙara a kotun ɗaukar ƙara, inda ya buƙaci kotun ta yi watsi da hakan, kamar yadda gidan jaridar na Punch da kuma Daily Trust sai kawo rahoton cewa kotun ɗaukar ƙara ta tanadi hukunci ne a yau Litinin ɗin nan, ranar 6 ga watan Nuwamba wanda muke ciki. Da kuma ta kira akan cewa ko kaɗan ba za ta tsaya ta zuba ido ba. Da ƙarshe kuma ta tabbatar da cewa dai a jira ta nan da ɗan lokuta ƙalilan za ta tabbatar da cewa ta yi kaca-kaca da wannan ƙuri'a wadda aka ce an yi. Haka ma salami, idan ba za ku manta ba, ɗazu dai mun kawo muku rahoton ɗaya har guda 12 wanda kotun ɗaukar ƙara ta kawo akan kuma sukar wannan abu wanda aka yi na gwamna Abba Kabir Yusuf. To daga nan dai maganar shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano kuma a shekara ta 2023 ta dawo, yayin da ake shirin sauraron duka wannan abubuwa. A wata hira da aka yi da Kabir Akinbola ESQ, ya nuna kotun ƙorafin zaɓe ta yi kuskure wajen soke nasarar da INEC ta bawa Abba Kabir Yusuf. Lauya kuma mai kare haƙƙin bil'adama Kabir Akinbola ya shaida wa gidan tashar ta TVC cewa ba a yi adalci wajen yanke wannan hukunci ba a jihar Kano Dabo. A cewar lauyan, alƙalan da suka yi hukuncin sun bar filin daga ne sun shiga cikin jeji a hukuncin da suka zartar akan nasara wadda aka ba jam'iyyar nan ta APC, inda wani sashi na magana tasa yake cewa maganar gaskiya kenan, kotun sauraron ƙarar zaɓe ta yi wasu kwaɓe-kwaɓe akan wannan hukunci wanda aka yi. A wata gaba shari'ar kuma, kotun ta ce ba ta da hurumin duba dalilin kin sa hannu a takaddun kaɗa ƙuri'u. Daga baya ta ce tana da hurumin hakan. Kotun ta duba takaddun da aka gabatar wanda babu wani shaida da ya ce uffan a kansu. Sannan ta ce ba a jibge mata takaddun hakanan kurin ba. Kamar yadda ya yi bayani a rubutunsa a shafinsa na Sahara Reporters, Akinbola ya ce akwai cin karo a dogaro da alƙalan da suka yi wanda suka yanke wannan hukunci. Akinbola ce dokar amfani da hujjoji ya kamata kotu ta duba sashen 337 na dokar zaɓe, akasin alƙalan kotun ƙoli wanda suka yi a bana. A lokacin da kotun ƙarar zaɓen ta yi wannan hukuncin ta kafar Zoom, lauyan ya ce kotun ƙoli ba ta sauraron ƙarar zaɓen shugaban ƙasa ta kafar Zoom. A lokacin da kuma kotun dai ta faɗi wannan abubuwa da aka an ce kul ba za a amshi wannan abu ba. Masanin yana ganin hukuncin da kotun ƙoli ta yi tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da ana buƙatar shaidu kafin a soke nasarar NNPP. Haka zalika, a gefe guda shi kuwa Femi Falasansan, wanda sunan shi ya zaga ko'ina, ya yi Allah wadai da hukuncin da aka yi akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano, inda fitaccen lauyan ya ce babu dalilin da kotu za ta azabtar da al'ummar Kano ta hanyar ruguza nasarar NNPP saboda sakacin INEC na takardun zaɓe. Don haka Ya ƙara da cewa dai ko a halin yanzu dole fa a tabbatar da cewa dai Gwamna Abba Kabir Yusuf shine wanda ya lashe wannan zaɓe, ba wai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Haka da ƙarshe dai sun yi kira akan cewa kotu ya kamata ta tsaya ta ƙara duba na tsanaki tare da kuma kafa dukkanin wasu abubuwan da suka kamata ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda aka yi a shari'ar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, wanda ba ɓata lokaci ba nan da nan aka warware wannan matsala tare da kuma tabbatar wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da nasararsa a kotun koli. To masu sauraron mu, a nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan rahotanni wanda muke ɗauke da su a halin yanzu. Amma kafin nan, dan Allah za mu so ku taimaka ku danna mana subscribing gamin ga danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ci gaba da baku damar samun sabbin rahotannin mu a kodayaushe da zarar mun ɗaura su. Kana kuma muna jiran sakonninku a shafin mu na karta kwana, wato comment. Masu sauraron mu, mun gode.